Mazan Jiya. Muhammad Babangida ne ke muku sallama da fatan alheri a cikin shirin Mazan Jiya ke gabatar muku a kowane mako domin bibiyar tarihin rayuwar muhimman mutane da suka taka rawa a sassa daban-daban domin ganin ci gaban ƙasar nan. A yau za mu taɓo muku kaɗan daga cikin tarihin Alhaji Sani Zangon Daura, malamin makaranta, ɗan siyasa kuma ma'aikaci na gwamnati. Ɗan abin da ke akwai daga tarihi ya nuna cewa an haifi Sani Zangon Daura ne a shekara ta 1938 a garin Zango, wanda ke a masarautar Daura a jihar Katsina ta yanzu. Kamar da yadda abin yake a tsarin gidajen musulmai tun a farkon zamani, shi ma Sani Zangon Daura ilimin addini ya fara nema a lokacin da ya fara wayo. Kuma a shekara ta 1944 da aka aminta da cewa wayonsa ya kai, iyayensa suka saka shi a makarantar elementary da ke Zangon Daura, wacce ya kammala a shekara ta 1948. Da ya kammala makarantar ta elementary tare da fitowa da sakamako mai kyau, sai aka tura shi makarantar middle a cikin birni, wato Katsina Middle School, a inda ya yi karatu daga shekarar 1948 zuwa 1952. Bai tsaya a nan ba, domin kuwa a shekarar 1953 wucewa ya yi Kanon Dabo domin ƙaro ilimi, wannan karon a ɓangaren Larabci, kuma ya yi karatu a makarantar koyon harshen Larabci, wato School for Arabic Studies, inda ya kammala kwas ɗinsa a shekarar 1958. Bayan kammala wannan kwas a Kano, Sani Zangon Daura ya dawo gida domin kama aiki, kuma a nan ya fara koyarwa, duk da cewa bai ɗauki lokaci ba a makarantar firamare ta Daura kafin ya koma aikin koyarwarsa a babbar makarantar firamare duk dai a garin Daura, inda a lokacin ya samu Malam Dauda Daura na koyarwa a wurin. Wannan a shekarar 1958. Sai dai ko a can ɗin ba daɗewa ya yi ba, domin a ƙarshen shekarar ne aka masa canjin wurin aiki zuwa babbar firamare da ke garin Dutsen Ma, inda ya koyar har zuwa shekarar 1959 a ƙarƙashin jagorancin Malam Labo Mahuta. Daga nan kuma a shekarar 1959 Sani Zangon Daura ya samu sauyin wajen aiki, inda ya koma Kano domin koyarwa a tsohuwar makarantar da ya yi karatu ta koyon harshen Larabci. A can ne ya samu gurbin ƙaro karatu a ƙasar Sudan. Sai dai bai tafi Sudan ɗin ba, sai ya wuce ƙasar Birtaniya a jami'ar nan ta University Tutorial College, Russell Square, London, daga shekarar 1961 zuwa 1963, kafin kuma ya samu wani gurbin karatu na koyon ilimin Afirka, wato School of Oriental and African Studies a jami'ar London, wato London University. Sai dai kuma wani abin ban mamaki, bayan 'yan watanni kaɗan Sani Zangon Daura ya dawo gida Najeriya da kansa, inda ya ce ya fi son yin karatu a nan, kuma a lokacin ne ya shiga jami'ar Legas daga shekarar 1963 zuwa 1966. Kuma a wannan jami'ar ne ya samu digiri a kan fannin kasuwanci, wato Business Administration, a ranar 24 ga watan Yuni na shekarar 1966. Aikinsa na farko ya fara shi ne a shekarar 1966 a Kaduna, ma'aikatar lura da ma'aikatan gwamnati ta Arewa, wato Northern Nigerian Public Service Commission, kuma ya fara ne a matsayin jami'in gudanarwa mai daraja ta huɗu. Daga baya ne kuma a watan Yuni aka tura shi a wannan matsayi a ma'aikatar ilimi ta Arewa. Bayan 'yan watanni aka tura shi a lardin Ilorin, wato Ilorin Province. Daga can kuma ya koma Borgu a matsayin mataimakin ilimi na shiyya, wato Assistant District Officer Education, daga shekarar 1967 zuwa 1968. A can ya zauna har aka ƙirƙiri jihohi. Gwamnatin soji ta Yakubu Gowon a shekarar 1967. Sani Zangon Daura ya samu muƙamin kwamishina a shekarar 1968, wanda gwamnan soji Brigadier Abba Kyari, gwamnan jihar Arewa ta Tsakiya, ya bashi. Ya riƙe ma'aikatar labarai, ilimin manyan mutane, wayar da kan al'umma, wato Information, Adult Education and Public Enlightenment. A shekarar 1972 aka tura shi ma'aikatar lafiya da walwalar jama'a, wato Health and Social Welfare, a matsayin kwamishina har zuwa shekarar 1975 da aka yi wa Yakubu Gowon juyin mulki. A shekarar 1976 Sani Zangon Daura ya zama shugaban riƙo na ƙaramar hukumar Daura har zuwa shekarar 1977. A A shekarar 1978 kuwa da ake ƙoƙarin ɗauke dokar hana siyasa, an zaɓi Sani Zangon Daura a matsayin wakilin yankin Daura domin ya wakilce su a taron maga'isan yankuna, wato Constituent Assembly, kuma yana cikin waɗanda suka samar da kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekarar 1979. A lokacin mulkin soja na Janar Sani Abacha, har wa yau an zaɓe shi a matsayin wakilin al'umma a taron kundin mulkin ƙasar nan, wato Constitutional Conference, a shekarar 1994 zuwa 1995. Matsayin aikin da suka yi ne na tabbatuwar dawowar mulki ga hannun farar hula ya sanya a shekarar 1999 da Olusegun Obasanjo ya dawo mulki ya naɗa Sani Zangon Daura ministan harkokin noma da ci gaban karkara har zuwa shekara ta 2001, inda aka mayar da shi ma'aikatar muhalli. Sai dai kuma wata hatsaniya da ta taso tsakaninsa da Olusegun Obasanjo ya sanya ya aje mulkinsa matsayin minista shekara ta 2002. Sai dai ba za a iya mantawa da namijin ƙoƙarin da Sani Zangon Daura ya yi ba a ma'aikatar noma, inda ya jagoranci samar da wasu sauye-sauye da sababbin shirye-shirye da suka haɗa da shirin haɓaka tare da kiyaye gandun daji na gaba ɗaya ƙasar nan, wato forestry. A lokacinsa ne aka fara samun nasarar kashi na 38 akan iya ƙimar abin da aka samar a ƙasar nan, wato gross domestic product, wanda wannan ne ya samar da ci gaban da aka samu wurin yaƙi da fatara, faɗaɗa aikin noma da hanyar zamani, inganta ababe da ƙasar nan ke fitarwa da dai sauransu. Samar da tsarin da za a tabbatar da bin diddigi na rarraba kayan noma da ake saye domin manoman asali a faɗin Najeriya. Har wa yau a matsayinsa na ministan noma, Sani Zangon Daura ya jagoranci wata tawaga ta masana harkokin noma zuwa birnin Roma na Italiya, inda aka yi tattaunawa ta farko a cikin shekaru domin samo wa ƙasar nan hanyar magance matsalar rashin amfani da abinci mai gina jiki. Har ya sauka daga mulki, shi ke jagorantar masana a taron Hukumar Abinci da Noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya. A lokacin da yake ma'aikatar muhalli, Sani Zangon Daura ya jagoranci masana zuwa taron duniya na muhalli, inda aka tattauna yiwuwar sanya ƙasar nan a jerin ƙasashen da ke da ikon nan na Kyoto, wanda wata matsaya ce ta sauyin yanayi na duniya da zummar rage ɗumamar yanayi. Kuma duk da cewa sai da ya sauka aka ƙaddamar da shirin a shekara ta 2005, tarihi zai ci gaba tunawa da shi a matsayin wanda ya jagoranci wannan yunƙuri. Sani Zangon Daura bai bar ma'aikatar ba sai da ya tabbatar da samar da hukumomi na ƙarƙashin ma'aikatar, kamar gano zubar mai da ɗaukar mataki, wato National Oil Spill Detection and Response Agency, wanda ya taimaka ƙwarai wajen maganin matsalar gurɓatar ruwan sha a yankin Niger Delta. Akwai samar da hukumar nan ta tabbatar da ingancin muhalli da kuma tilasta aiwatar da dokokin kare shi, wato National Environmental Standards and Regulations Enforcement Agency. Kuma yana a ma'aikatar ne ta muhalli ya jagoranci wakilan ƙasashe 133 wanda ake kira G77. Daga shekarar 1994 zuwa 1996, Sani Zangon Daura ya zama shugaba, wato chairman ko daraktan wurare da dama a ƙasar nan da suka hada da Impresit Bagalori Nigeria Limited, cibiyar koyon ilimin harkokin ruwa National Institute of Water Resources Kaduna, makarantar kimiyya da fasaha ta gwamnatin tarayya a Bauchi, wato Federal Polytechnic Bauchi, kamfanin inshora na Leggett United Life Insurance Company Lagos, asibitin koyarwa ta Ile Ife, kamfanin Kaduna Furniture and Carpet Company, Kaduna Aluminium Limited da dai sauransu. A jamhuriya ta biyu, wato a shekarar 1979 kuma ya yi takarar gwamnan jihar Kaduna a ƙarƙashin jam'iyyar NPN, sai dai bai samu nasara ba. A ɓangaren taimakon al'umma, Sani Zangon Daura ya yi fice ta hanyar tallafawa masallatai, makarantu da asibitoci a yankin arewa maso yamma, wanda kuma wannan shine ya sanya ya ƙirƙiri cibiyar Maryam Endowment Fund har zuwa yau. Sani Zangon Daura na daga cikin waɗanda ake gani da tagomashi a ɓangaren siyasar arewacin ƙasar nan, mutum mai feɗe gaskiya ko mai ɗacinta, kuma mutum mai kishin yankin arewa. Sani Zangon Daura ya zama ɗaya daga mambobin ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa, wato Arewa Consultative Forum, wanda kuma ba za a manta rawar da ya taka ba a shekara ta 2006 wajen hana Olusegun Obasanjo samun damar zamewa shugaban ƙasa a karo na uku. A shekara ta 2008, gwamnatin tarayya, bayan yin la'akari da irin gudunmawar da ya bayar, ta ba shi lambar girma ta CON, wato Commander of the Order of Niger.
To jama'a, a nan za mu datsa aya a cikin shirin namu na mazan jiya na wannan mako, inda muka gabatar muku kaɗan daga tarihin gogaggen ɗan siyasa, malamin makaranta kuma ma'aikacin gwamnati, wato Alhaji Sani Zangon Daura. Yanzu ka a madadin Naziru Suleiman Imam Bakuri wanda shine ya tace mana shirin, ni Muhammad Babangida da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri, sai Allah ya sada mu a wani makon domin jin mu ɗauki da tarihin ɗaya daga cikin gwarzaye 'yan mazan jiya.